Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 12. Arɗo ya zo ya duba ni, ya je ya haɗo min wasu magunguna, amma ina, zazzaɓi ya ƙi sauka. Ran nan kwana na 3 ina kwance, ran nan kuwa ciwon ya yi tsanani. Dada sa kuka ta yi tana cewa yau ta shiga uku. Kar dai a ce ƙasa ce ta kawo ni gida. A'i 'yarta da ta ji labarin zuwa na ta zo duba ni. Ta ce mata kar dai mayu ne suka kama ni a hanya irin wannan razana da nake yi. Dada ta yi shiru, jimawa can ta ce a hanya ko a gidan nan ba. Ni ina ganin kamar Gwaggo Shatu ma tana maitar nan ma. Ta tashi ta ɗebo maganin mayu ta shiga gumbuɗawa a wuta tana cewa Allah ba zai sake ba ta sa'a ba, yanda za ta sake cutar malam. Ta cinye mishi wannan santaleliyar yarinya bayan asirin da ta yi mishi. Ta raba shi da gida. Ni kam ina jin su na yi shiru. Washegari kuma na soma jin sauƙi, ganin haka ya sa Dada ta tuɓure wai dama Gwaggo Shatu ce take so ta cinye ni. Na yi murmushi kawai na ce mata Dada ba haka ba ne, wahalar tafiya ce kawai ta jawo min haka. Ba wani ne yake son cinye ni ba. Maganar kurciya da kike cewa ta yi wa babana, don Allah ki yafe mata, ki ɗauka rabon zai tafi. Ya je ya auri uwata ya haife ni ne da ƙannena ya kawo wannan sanadin. Tunda Allah bai shiryo ke ce za ki haife mu ba. Jikinta ya sanyi jin abin da na gaya mata, ta ce to haka ne, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Muka ce amin. Kwana 4 da na yi a kwance ya ƙara fahimtar da ni matsayina a gidan. Saboda yadda duk hankalin mutanen gidan ya tashi, musamman Dada da Arɗo. Ita kuwa Juma kusan in ce tare muke jinyar, don tana ɗaki kusa da ni, motsi in na yi sai ta ce akuyawa ne mi hokkuma ndiyan. Tun ban san me take nufi da waɗannan kalmomin ba har na fahimci sannu take yi min. Tana tambaya ta ko ta ba ni ruwa in sha. Tun da na fara jin sauƙi kullum da safe in Haruna zai zo duba ni zai shigo da gasasshiyar kaza a ƙwarya, ya tasa ni a gaba wai sai na cinye yana kallo. Haka matar shi kullum ƙoƙarinta shi ne ta riga kowa ba ni madarar da zan sha. Na samu sauƙi sosai, na miƙe na shiga duk hidimomin da na ga mutanen gidan suna yi. Tun daga zuwa rafi ɗibar kanduro, tatsar madara da ɗebo ƙwan zabi a jeji. Tun Dada da Yaya Haruna suna hana ni har suka gaji suka bar ni. Daka ne kawai ba na yi saboda yadda hannuna suka ɗuri ruwa a ranar da na taya matar Haruna surfa geron da za ta yi mana kunu da shi. Tun daga nan kuwa ban sake ba. Har busa sarewa na koya na iya kafin in cika watanni 2 a gidan. In ka ji ni ina Fullanci sai ka ce dama a nan aka haife ni. Ran nan da sassafe sai ga Sarkin Fawa ya zo. Ranar kuma zuwan shi na uku kenan tun da na zo gidan. Shi ma Shu'aibu zuwan shi biyu a cewar wai yana zuwa duba jikina ne. Bayan tafiyar Sarkin Fawa na ji Baffa Sani yana faɗa cikin Fullanci. Yana cewa lallai Sarkin Fawa ya raina su. Yaya ma za a yi in ban da raini ya kalli tsabar idonsu ya ce wai yana roƙon a baiwa Shu'aibu ne don a ƙara ƙarfafa zumuncin da ke tsakani na shekaru da shekaru. Yaushe za a ce su ɗauki 'yarsu ta Fulani su baiwa mahauta, mutanen da aka ce wai in aka kalli rana ta cikin rariya ranar sallah za a gan su da jela. Arɗo yana alwalar sallar walha ya ƙyalƙyale da dariya. Ya ce haba Usaini, kai ma ka yarda da wannan sharrin da ake yi musu? Ina laifin sana'ar fawa, ba su taimaki jama'a ba da suke sama musu naman da suke ci. Irin wannan hirar tasu na fahimci akwai wani shiri da Arɗo ke yin aurar da ni ba tare da ya nemi shawarata ba. Musamman da na tuna shi ma Liman zuwansa biyu gidan, haka ɗanshi ma sau biyu yana zuwa duba jikina. Ko da yake ban shirya bijirewa Arɗo ba, don ba zai yiwu in gudu daga wurin iyayena a kan maganar aurena sannan a nan ma in sake gudu ba. To ina na nufa kenan? Amma da na yi tunanin aurena ya zamar min hanyar katanga tsakanina da iyayena. Tunda da wuya su yi tunanina ina nan ga shi kuma ban ga alamar Arɗo zai sa a je a sanar da babana ina nan ba. Sai bayan ya aurar da ni sai na ji hawaye suna zubo min daga ido. Na je na shiga bukkarmu, na hau gadona na kwanta, kuka nake yi. Hankalina ya ƙara tashi da na tuna shi kenan ni da Yaya Habibu. Don Allah ya sani duk da na yi fushi da abin da uwarshi ta yi wa babana, na gudo na bar su, kullum wuni nake yi ina kwana da tunanin shi cikin zuciyata. Sai dai babu yadda zan yi, na riga na makara. Na san ko Yaya Habibu ya san inda nake babu yacce za a yi ya bi ni wannan surƙuƙin dajin. Na tuna ranar da muka yi faɗan ƙarshe ni da shi.
Na ce mishi ni da shi har abada, ya ce kar ki yi haka Nafisatu. Ki sani duk da wannan abun da ke faruwa ni da ke muna son juna. Kar ki yi abin da zai zama kuskure don kin san an ce wai tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. Sai ya yi dubu bai fito ba. Amma lokacin gani nake kamar ba zan taɓa yin nadamar abin da na yi ba. Don a lokacin ina ganin burina shi ne zai yi min maganin ɓacin ran da nake ciki ban sani ba. Shi ɓacin rai daban soyayya kuma daban. Ina nan a kwance aka zo aka kira ni wai na yi baƙi. Na yi maza na share hawayena na fito. Wasu samarin Fulani ne su biyu 'ya'yan wani Arɗo su ma wai suna so na. Yaran da in sun yi ƙoƙari su girme ni da shekaru 2 zuwa 3. Bayan tafiyar su Baffa Sani ya kira ni har gurin Arɗo yana zaune su biyu. Sai Arɗon ya ce min ina so zan ɗaura aurenki a ranar bikin Juma. Ranar da za a kai ta gidan mijinta, sati 3 kenan daga yau. Zan bayar da sadakinki ne ga duk wanda zan aurar da ke gare shi. Ba ɗabi'ata ba ce in tambayi yara mijin da suke so. To amma ke zan tambaye ki. Da Ibrahim ɗan wajen Liman da Shu'aibu ɗan Sarkin Fawa da yaran da suka zo wajenki yau wa kika fi so? Na ce mishi Arɗo ni ma ka zaɓar min kamar yadda kake zaɓar ma sauran yaran. Ya ji daɗin hakan da na gaya masa. Ya ce Allah ya yi miki albarka, babu shakka biyayyarki irin ta Hoɗija ce. Tashi ki tafi. A wurin Dada na ji wai Ibrahim Arɗo ya zaɓar min. Wai a cewar shi na riga na saba da zaman garin, aurar da ni a riga zai iya kawo wasu matsaloli. Ga shi kuma shi ma Ibrahim ɗin ya fi kwanciyar min a rai. Ko don sunan babana ke gare shi oho. Jin cewar Arɗo zai ba wa Ibrahim ni ya sanya kusan duk sati sai ya zo min hira. Ya kawo min kayayyakin buƙata har shuga yake kawo min tunda ya san babu inda zan samu shuga a nan. Kwanaki 7 cir suka rage a kai Juma gidan miji. Ni ma a ranar za a ɗaura aurena da Ibrahim. Muna tsintar ƙwan zabi a jeji jikina kamar an yi min duka. Saboda mutuwar da ya yi, ganin yadda ranar ɗaurin aurena ke ta matsowa cikin sauri, ya sa kowanne lokaci ina cikin kasala. Gani nake kamar fisgo kwanakin ake yi, suka yi ta matsowa haka da sauri. Na kasa aiwatar da komai, na kasa tsintar ƙwan. Jefar da ƙwaryar na yi na kwanta kan ciyawa na lumshe idona. Maganganun Yaya Habibu nake tunawa da ya gaya min ranar da ya ziyarce ni a makaranta. Na yi mishi wulaƙanci don kawai ƙanwar shi Lubabatu ta tozarta ni. Sai na rama a kan shi a gabanta. Nan take ya kori Lubabatu da Zahra'u daga wurin ya kalle ni ya ce min, kamata ya yi ki nuna wa Silva cewar kina son ɗan uwansu, don su san babu wani abin da za su iya yi su raba mu. Hakan da kike yi ya nuna ba ki damu da ni ba. Shi ke sawa har yanzu ba su haƙura ba. Suna gani kamar in sun ƙara matsawa za su ci nasara. Na harare shi na ce, ina ce sai in ina son ka ne za a yi hakan ko? Tunda ba na son ka fa. Sai kai in fahimtar da kai don ka fita hanyata. Ya yi murmushi ya ce, ƙarfin halinki yana ƙara min son ki a cikin zuciyata. Yadda kike iya daurewa ki ɓoye abin da zuciyarki ke so. Abu guda ɗaya da ke damuna shi ne, kar hakan ya sanya ki aikata kuskuren da zai sa ki nadama. Take care please, kin gane? Ya zuba min ido yana kallo na, na ce na gode da shawararka. Na juya na kama hanyata na tafi. Yawa ne a tamfu, muryar Juma ce ta katse min tunanina na buɗe idona na kalli ciyawar da nake kwance a kai. Na mi tamfu min yanda na ba ta amsa ba. Gajiya na yi ba daɗi ne ba na ji ba. Ta ci gaba da tsintar ƙwan zabbin. Ina kwance ina kallon irin kaiwa da komowar da tsuntsaye ke yi daga wannan bishiya zuwa wancan. Sai da ta gama kana na tashi na ɗauki ƙwaryata na ɗora a kai muka nufi hanyar gida. Mun isa gida har mun shige danƙwalin farko sai na ji Juma ta ce, Fihandi in boni, da gudu na ga Dada ta fito tana cewa dindin me. Ni ma na tsaya cikin mamaki ina kallon Juma sai na ga tana nuna wa Dada. Mamaki ya ƙara kama ni ganin yadda suka ruɗe wai don an hango mota tana zuwa. Na shiga tambayar to mene ne in mota ta zo? Amma ina bata saurare ni ba kuka take yi tuni ta jefar da ƙwaryar ƙwan da ke kanta. Mafi yawancinsu sun farfashe Dada kuwa sai umarni take bayarwa. Maza a bi bayan Arɗo da su Haruna a gaya musu ga mota ta zo. A bi kuma masu kiwo jeji a gaya musu kar su dawo da shanu sai an kira su. Yara duk suka watse da gudu kowa ya nufi inda aka aike shi. Mene ne yake faruwa ne na sake tambayar Juma. Ta ce ai in kin ga mota ta zo wurin nan to masu karɓar jangali ne. In suka zo suka samu shanu a gida ba ki ga cutar da suke yi mana ba.
Shi ya sa in muka san za su zo sai mu raba shanunmu da mu, mu kai su jeji mu bar kaɗan a gida. Su ne haka da suka ji shi ya sa suke fakonmu su zo ba mu sani ba, su yi ta kwashe mana shanu. Kafin Juma ta gama yi min bayani motar ta iso. Honda ce, wacce ke iya yin tafiya a cikin sahara ko a kan duwatsu. Na ja hannun Juma muka koma bayan bukkar da ke kusa da mu don kar mutanen su gan mu. Mutane biyu na zaune a gaban motar su ne suka fara fitowa. Na zuba wa ɗaya daga cikinsu ido ganin kamar na san shi. Gabana ya faɗi numfashina ya nemi ɗaukewa, ganin wanda ya fito a ɓangaren wurin zaman mai mota. Yaya Habibu ne yana tsaye ya ɗora hannun shi kan murfin ƙofar motar da bai rufe ba. Kan shi babu hula daga shi sai 'yar ciki da wando da babbar riga wacce bai sanya ta ba. Ƙafar shi silifas ne na fata ga alamu kallon duwatsu da suka hauro yake yi. Ban yi mamakin ganin ɗayan mutumin ba da ya je tare da Yaya Habibu a baya. Mansur ne. Juma har yanzu a tsorace take, na ce mata kwantar da hankalinki ba masu karɓar jangali ba ne. Cikin hanzari ta tambaya su waye. Na ce mata kin ga wancan wanda ya yi tsawon ta ce i, na ce shi ne Yaya Habibu. Da ƙarfi ta ce wai Allah wai ki ce Allah. Na rufe mata baki da hannuna na ce mata shh. Ɗaya na kusa da shi ɗin shi ne abokin shi da nake baki labari Mansur, mai goge fuskar shi da ƙyalle kuwa direban shi, ɗayan mutumin kuwa ban san shi ba. Bari in je in yi musu sannu da zuwa. Ban ba ta amsa ba, kama hannunta kawai na yi na ja ta muka isa wurin Dada. A kusa da kicin Juma tana ba ta labarin zuwan su Yaya Habibu. Sai na ji Dada ta ce hande en mbeti. Wayyo an ji daɗi. Muna cikin haka sai muka ji muryar Mansur yana sallama. Juma ce ta tafi ta dawo ta ce ya wane wai ki kai musu buta. Za su yi sallah. Na ɓata ido na ce mata, ce musu kika yi ina nan? Ta ce ai ma ba su amsa gaisuwar da nake yi musu ba. Suka tambaye ni ke, shi ne na ce musu kina nan. Na ce to je ki ki kai musu ruwan. Dada ta ce kul maza ɗebi ruwa ki kai musu kar ki fara yi musu wulaƙanci. Wannan tafiya da suka yo a kanki. Na ji daɗin maganar Dada a raina. Na ɗebi butocin na ƙara ɗauraye su na cika su da ruwa na nufi inda suke. Yaya Habibu da Mansur suna zaune kan wasu ƙananan duwatsu a gindin bishiyar mangwaro mai yawan ganye. Sauran su biyun suna can wajen mota. Na yi musu sallama Mansur ya ɗago kai ya kalle ni yana murmushi. Ya amsa sallamar shi kuma Yaya Habibu bai ce komai ba. Sannu da zuwa Mansur, na sake ce mishi gaskiya kun sha tafiya ku ne yau a gidanmu. Ya ce ai tafiyar ba ta da yawa sosai. Yaya Habibu ya harare shi ya ci gaba da alwalar shi. Sun je za su yi sallah na nufi hurgowar Yaya Haruna na gan shi a share tas na kunna turaren tsinke. Na koma na soma shirya musu abinci. Damammiyar fura na fara aika musu da ita. Juma ta kai musu ta kuma kai wa waɗancan mutanen su ma furar da ruwan sha mai sanyi. Ni kam na tsaya sai da na ɗora musu abincin da zan girka musu.